Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunnai da malamai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu gashi na zo muku da wani sabulu da ake kira da sandar mayu, wasu kuma suna kiran shi da mifitahun riziki. To shi wannan sabulu, sabulu ne da yana da amfaninnika da dama, domin insha Allahu sabulu ne wanda yake maganin sammu, yana maganin mayu. Idan sun kama mutum ko suna kama mutum ko suna matsa wa mutum aiki, yana maganin baki ga wanda suka yi kurkura ko irin kurkura ta reza, ko kurkura da ake da ƙasar kabari, ko kurkura da ake da saiwar dawa, ko irin kurkura da ake yin ta da hawainiya, ko kurkura da ake yi irin wanda suke so wanda suka kauce ma hanya, irin kurkura ta giya da gyaɗa, ko masu irin kurkura waɗanda suke baƙaƙen kurkurori wadda suka shafi kurkura irin wadda ake haɗa ta a buta, ko ma dai wace irin kurkura ce. To sannan wannan sirri yana maganin kwarjini. Wannan sabulu ga wanda yake mu'amala ta siyasa, ko yake mu'amala na kasuwanci, ko yake mu'amala ta harkar makaranta, ko yake aiki a gidan sarki, basarake ne, ko ɗan kasuwa, ko malami. Sannan wannan sirri yana maganin farin jinin mutane ga waɗanda mutane suke nuna masu ƙiyayya, ko irin matar da aka yi ma karfa ko ɗauri ko ƙulli wadda ta rasa mijin aure, ko ɗan kasuwa wadda aka kore masa jama'ar sai ya zamana bai da jama'a, ko malami da yake harkar makaranta wadda aka kore masa mutanensa wadda kwata-kwata ba ma mai zuwa gurin shi. To in kana so ka yi resuming, ka yi zooming, ka jawo mutane waɗanda aka yi resuming ɗinsu aka matsar da su daga gare ka, to insha Allah wannan sabulu Allah zai taimaka, sabulun zai taimake ka sosai cikin harkarka. Sannan insha Allahu sabulu ne na samun ɗaukaka ga waɗanda suke level 1, mutum yana so ya je level 2, ko wanda yake level 2 yana so ya je level 3, ko wanda yake harka ta ɗamara ta kaki, ko sarki mai daraja ta biyu wanda yake so ya zama mai daraja ta ɗaya, ko wanda yake na biyu a ofis ɗin shi, ko wanda yake neman wani babban matsayi wanda ya shafi shugabanci na majalisa ko wani abu, ko da yake buƙatar wata kwangila ko wani aiki gurin gwamnati. Sannan maganin yana karya sihiri ga wanda aka jefa, ko wanda aka yi ma ƙulli, ko wanda aka shirya ma wani makirci, ko wanda aka ɗaɗɗaura al'amuran shi wadda gabar yamma kudu arewa babu wani abu da yake motsa masa. Da abin da ya taɓa sai ya lalace, ko da abin da ya taɓa sai ya zama ya wannan. To sannan wannan sirri yana maganin sammu. Sannan shi wannan sabulu da kuka gani insha Allahu yana maganin sammu ga waɗanda yake fama da miyagun mafarkai lokacin bacci, yake fama da miyagun mafarkai in yana bacci, ko mafarkin shanu, ruwa, jariri an biyo shi, mafarkin zakuna, dawaki ana saransa, mage tana bin shi. To in Allah ya yarda Allah zai taimake shi, wannan sabulu zai taimake shi. Sannan yana maganin miyagu ga wanda yake fama da rashin lafiya da bai san kanta ba, ko yake fama da matsaloli na yawan ramewa, ko yake fama da matsaloli na ƙeƙashewar jiki da zafin jiki da wani abu a jiki kamar tana yana tafiyan mushi. Ga wadda matsaloli na miyagu suka riƙe gabansa, ma'ana azzakarinsa ya zama na kwata-kwata baya iya wata mu'amala da iyalansa, baya jinsa a matsayin sa na ɗa namiji, domin matsalolin miyagu ko sihiri yana haifar da irin wannan. To wannan sabulu insha Allah inda irin wannan matsalar wadda za ka ga duk magungunan da ya kamata ka sha na ƙarfin gaba, ko duk magungunan da ya kamata ka sha a kan lafiyarka, abin ya ƙi yiwuwa, an gaza samun rashin lafiya. To.
Insha Allah wannan magani, wannan sabulu yana wannan. To sannan ga wanda yake fama da matsala irin na saurin kawowa lokacin mu'amalar auratayya, wadda ya shafi sanyi ko ya shafi basir ko ya shafi matsala na low sperm counting, to insha Allahu za a samu wannan. Haka yana da fa'idoji da dama dai wannan sabulu. Haka wanda yake samun ɗaukaka, yake son ɗaukaka ko yake son tara arziki da dukiya, musamman ga wanda yake samun asarori cikin harkar kasuwancinsa, ko yake yawan samun matsaloli da kwastomominsa, ko duk lokacin da zai fita gurin aikinsa ko gurin kasuwarsa zai je yana fama da kasala ko yana fama da asarori. Kafin ya kawo abu zai ga jama'a suna ta son abun, amma lokacin da ya kawo abun sai ya ga kwata-kwata ba mai kallon abun, ba mai so. To insha Allahu in dai ana amfani da wannan sabulu, in Allah yarda za a samu lafiya, za a samu kwanciyar hankali, insha Allahu za a samu nutsuwa cikin dukkanin harkoki. Haka wanda yake da buri ya tara kuɗaɗe masu tarin yawa, amma duk kuɗin da ya zo hannunsa yadda ka san ana kunna wuta. Sabulu ne wanda wasu suna kiransa da hanya na arziki, wasu suna kiransa kuma da hanyar kariya. Sabulu ne na mai da raddi sihiri ala sahibihi. Wasu suna kiransa da sandar dukan mai, wasu suna kiransa kuma da banki. Don in Allah da in dai akan samun kuɗi ne mutum ya amfani da wannan sabulu, zai yi mamakin abubuwan da zai samu na arziki da dukiya da ɗaukaka da buɗin harkoki. To shi wannan sabulu, ba tare dai da dogon bayanai ba, wanda duk yake so a yi amfani da wannan sabulu, za a samu lemon tsami adadin sunan Iblis. To idan aka samo shi, za a samo tafarnuwa adadin sunan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga nan za a samu sabulu curi biyu, curi biyu, za a samu sabulu curi biyu, ko a samu sabulu mai yawa inda yawan ake so za a haɗa. To insha Allahu bayan an samu wannan sabulun, to daga nan mutum zai je ya samo ruwan kwakwa. In ya samu ruwan kwakwa, mutum zai samo kafuri, zai samu siga mai iyali. In ya samu siga mai iyali, za a samu furen zogale. In an samu furen zogale, daga nan za a zo a samo turare mai ƙamshi, amma a ba da samu six flowers da Binta Sudan da ɗan duwala da amarya. To insha Allah an zuba ruwan kwakwa kaɗan, waɗannan turarukan su za a zuba isassu yadda har za su isa a kwaɓa wannan sabulun. To za a samu wannan ruwan lemon tsamin a yanka a matse. Idan an matse, za a samu farar roba kamar yadda kuka ga wannan, ko hanji waje irin ta tallafiya wota za a haɗa da yawa, ba a zuba a baƙin murfi. Za a samu mara, ga ta nan a ciki ake zuba tafarnuwa. Za a samu tishu ko filanshin fari, za a aje waɗannan kayayyakin a ciki. To in an aje waɗannan kayayyakin a jiki, to za a zo a zuba wannan kayayyaki a ƙasa, sai a sa sabulun. In an sa sabulun, za a ɗora shi akan wannan marar. In an ɗora shi akan marar, za a samu irin rijiya haka, sai a ɗan shimfiɗa wani abu, sai a ɗora wannan sabulun a tsakiyar rijiya, ya kwana a ciki, ya kwana a kai. To in ya kwana a kai, in gari ya waye za a ɗauke wannan sabulu. In aka ɗauke sabulun, sai a ajiye shi, sai ya yi kwana 3. To daga nan sai a fara wanka. To ranar da ka yi wanka da wannan sabulun, in Allah da za ka samu, za ka sha mamakin kuɗin da za ka samu. A idan da sihirin da aka yi maka, in Allah da ranar ba zai wuni ba, in Allah da sai ya karye ko tsafi ne. Idan mutum ne yake fama da rashin lafiya ko lalacewar al'amura, in Allah da daga wannan ranar ba zai ƙara fuskantar wata matsala da take da alaƙa da irin haka ko wata matsala da za ta ƙara haifar maka a rayuwa ba. Sabulun nan yana da matuƙar tasiri da amfaninnika, yana da amfani da yawan da wasu amfanin ba ma zai yiwu a faɗa ba dan abubuwan sun yi yawa. Haka sabulu ne da yake tsari akan dukkanin miyagun makamai, kuma insha Allahu duk inda ake amfani da shi, in Allah da azzalumi ko ɓarawo ko ɗan fashi ko wani mutum ba zai zo ba. Haka duk lokacin da mutum ya zo ya kawo maka runguma da niyyar ya kama ka ko ya maka wani abu da zai cutar da kai, in Allah da nan take za ka ɓace.
Haka wannan sabulu in Allah da inda ma wani da yake so ya gwada, ka gwada sa hannunka ka sa sarƙa, wallahi nan take za ta zube kowace iri ce. Haka in ɗauri ne na igiya, wallahi da an ɗaura komai ƙarfin igiyar aka ɗaure ka a hannu ko a ƙafa, wallahi nan take za ta kakkatse ta lalace. Sabulu ne wanda yana da amfani da yawa, kuma ba mu ba da shi don a ba wa mutane ɓata gari ba, mun bayar don mutanen da suke neman tsari. Haka insha Allahu saboda tafarnuwan nan da lemon tsamin da aka haɗa, insha Allahu sabulu ne da yake zubar da ƙarfe. In Allah da haka insha Allah abin da yasa ake so a ɗora shi akan mara ko nuna ka aka yi da wani mugun makami ko bindiga, insha Allah ruwa za ka ga yana zuba. Baƙin sabulu ne gaskiya da yake da amfani da yawa insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Kada a manta sabulun nan lakudi ne na tara maƙudan kuɗaɗe, kuma sabulu ne da yake maganin sammu ga wanda aka jefa ko aka ɗaure, yana maganin miyagu, yana maganin kwarjini, yana maganin farin jinin mutane da samun ɗaukaka da karya sihiri insha Allahu.